Murja Kunya dai ta je hannun hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci a Najeriya ne bisa zargin wulaƙanta takardar Naira. Jami'an hukumar ta EFCC da ke aiki a ofishin hukumar na shiyar Kano ne suka kama jarumar TikTok Murja Ibrahim da aka fi sani da Murja Kunya bisa zargin cikuikuye takardar Naira da kuma wulaƙanta ta. Hukumar a saƙon da ta wallafa a shafinta na Facebook ta ce takamaimai ta kama Murja Kunya ne bisa zargin yin liƙin kuɗi domin raha da nishaɗi a lokacin da ta kama ɗaki a otal ɗin Tahir da ke Kano. Kamun nata ya biyo bayan bin diddiginta da jami'an hukumar suka riƙa yi bayan da ta tsere daga belinta da aka bayar sama da wata ɗaya da ya gabata. Tun da farko dai an fara kama ta a ranar 25 ga watan Janairun wannan shekara bisa zargin kare dokar da Babban Bankin Najeriya CBN ya gindaya da ta haramta cikuikuye takardar naira da kuma wulaƙanta ta. A wancan lokacin ne aka ba da ita beli kafin a gurfanar da ita gaban kotun tarayya a Kano. Sai dai da lokacin zuwa kotun ya gabato, aka nemi Murja Kunya aka rasa, ta gudu. Ana haka tsawon makonni, jami'an hukumar ta EFCC na kwantan ɓaunan neman kama Murja Kunya. A ranar Lahadi 16 ga watan Maris suka yi nasarar damƙe jarumar TikTok ɗin Murja Kunya, suka kuma garzaya da ita ofishin hukumar na Kano, inda a can ake tsare da ita yanzu. Murja Kunya dai sananna ce a shafukan sada zumunta, musamman ma a manhajar TikTok. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.